Man arada al-izza da'ima wal kifayata wal quwwata wal luɗufa inda shada'idi. Kaji abin da ake samu a aiki. Na farko, wanzuwa cikin mutunci da daraja da kima da buwaya, izza. Wannan wani aiki ne na hasbunallahu wa ni'mal wakil, amma ba ta hanyar da aka saba gani ba. Yawanci abin da aka fi sabawa da shi a hasbunallahu wa ni'mal wakil hanyarsa ta dafa'i. Amma na sha faɗa a wannan gidan cewar hasbunallahu wa ni'mal wakil ba iya dafa'i kaɗai take yi ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bayan dafa'i tana yin jalabi mai kyau ma, yawwa, mai kyau ma. Saboda haka to nan wani sigar aiki ne wanda ya ƙunshi hadda hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma abin da suka ce a aikin, man arada al-izza da'ima wal kifayata wal quwwata wal luɗufa inda shada'idi. Kaji abin da ake samu a aikin. Na farko, wanzuwa cikin mutunci da daraja da kima da buwaya, izza, da alkifaya, wato samun isuwa, ma'ana duk abin da zai taso maka Allah ya ishe maka shi. Alhai wato wata buƙata ce za ta taso Allah ya ishe maka ita. A wani mugun mutum ne zai taso maka Allah ya ishe maka shi. Duk wani abu kifaya kenan. Kifaya in ka same ta a wannan rayuwar ta duniya, duk duniya sai ka shiga ko ina ba wanda ya isa ya ci mutuncinka. Allah ya ba mu kifaya tasa, shine sunansa alkafi. To da kuma alƙuwa, wato fawa, ko da mutum yana irin kasala, yana nauyin jiki, zai yi ibada baya da samu da shauransu, to wannan aikin yana yi. Sannan wal luɗufa inda shada'id, sannan lokacin da aka shiga tsanani, maimakon a takura, maimakon a shiga la haula, duk tsananin da aka shiga sai a dinga samun luɗufi, sai Allah ya dinga ka ɗauki. Me ake buƙata kaza ne sai kaga an samu, me ake buƙata kaza ne sai a samu. To wanda yake son waɗannan abubuwa guda huɗu da aka lissafa, to ya biyo mu ya ji wannan aikin kamar yadda suka faɗa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya ka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za ka yi alwala. Idan ka yi alwala sai ka yi nafila raka'a biyu, ka karanta surorin da ka ga dama. Bayan ka salame sai ka karanta Bismillahir rahmanir rahim ƙafa 450, Bismillahir rahmanir rahim ƙafa 450. Sannan sai ka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙafa 450, kowane irin siga, kowane iri ka iya salati ka yi. Sai ka karanta faɗin Allah, allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Wannan sai ka karanta shi ma ƙafa 450. Idan ya maka nauyi to sai ka karanta 45. To sai ka sake yin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowace irin siga ka iya, sai ka sake yin 450. Kowace irin siga ka iya sai ka yi 450. To sai ka karanta, bayan ka idar sai ka karanta ya azizu, ya kafi, ya ƙawi, ya laɗifu ƙafa 450. Waɗancan abubuwan da na faɗa, izza, kifaya, ƙuwa, luɗufi. To sai ka karanta sunayen na Allah, ya azizu, ya kafi, ya ƙawi, ya laɗifu, ya azizu, ya kafi, ya ƙawi, ya laɗifu, ya azizu, ya kafi, ya ƙawi, ya laɗifu. Sai ka karanta 450. Duk 100 ka ɗaga hannu ka roƙi Allah buƙata. Duk 100 ka ɗaga hannu ka roƙi Allah buƙata. In kai 50 ma sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah buƙata. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.